In an ƙi mu fige ta, a bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta. Da sunan Allah gwani nake tsira waƙata, da taken kuka na kurciya zan rera ta. Jan kunne zan yi ga masu yi min wauta, tantirai ‘yan jagaliya masu mugunta, a bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta. Wasiƙa buɗaɗɗiya a yau za ni karanta, waƙar Asadiki a yau zan rera ta. Cikin fefar nainofin na nusar da magauta, dukkan mai ja da mu ya zo ki ya duba ta, a bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta. Saƙo ne mai wuta da zafi ga magauta, da zagi da bugu ko kun yi sai na rera ta, da alƙalamin Haidariyu ne ni zana ta, ta zane bayan waɗanda duke mu na cuta, a bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta. Garkuwar hadarar Rasulu ne ya koɗa ta, ai ɗan Kwanni nake nufi a zancen fefata. Idan na yi cida kusan ruwa zai saukowa, barkan in ya yi tumbuɗi bai komawa, a bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta. Duk faya burget na duniya bai gittawa, duwatsu da ƙarafunan ku duk zan narkawa. Idan kuka sa na fusata tsab zan harbawa, Nagasaki da Hiroshima ni ka ƙonawa, a bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta. Ina da diron mai dira ya sabbaba kokawa, da tankar yaƙi 100,000 ba fasawa. Idan yaƙi ya yi rintsimi ban juyawa, ɗan Garba a wartakin maza bai kasawa, a bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta. Ina da makami a ɓoye mai hana shedawa, idan na harba shi rauna ka zubewa, dogon zango gare shi bai rage fawa ba, idan batari ya gane ni baya walawa, a bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta. Aini ne gobara ta Allah daga teku, a bar ni da zaɓi na in an ƙi ni taka ku, ba na shayin na taka don me ƙimar ku. A bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta, a bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta. Da sunan Allah gwani nake tsira waƙata, da taken kuka na kurciya zan rera ta. Jan kunne zan yi ga masu yi min wauta, tantirai ‘yan jagaliya masu mugunta, a bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta. Wasiƙa buɗaɗɗiya a yau za ni karanta, waƙar Asadiki a yau zan rera ta. Cikin fefar nainofin na nusar da magauta, dukkan mai ja da mu ya zo ki ya duba ta, a bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta. Saƙo ne mai wuta da zafi ga magauta, da zagi da bugu ko kun yi sai na rera ta. Da alƙalamin Haidariyu ne ni zana ta, ta zane bayan waɗanda duke mu na cuta, a bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta. Garkuwar hadarar Rasulu ne ya koɗa ta, ai ɗan Kwanni nake nufi a zancen fefata. Idan na yi cida kusan ruwa zai saukowa, barkan in ya yi tumbuɗi bai komawa, a bar mu da zaɓin mu in an ƙi mu fige ta. Duk faya burket na duniya bai gittawa, duwatsu da ƙarafunan ku duk zan narkawa. Idan kuka sa na fusata tsab zan harbawa, Naka zaki da hershima ne ka ƙonawa, a bar mu da zaɓin mu, in an ƙi mu fige ta. Ina da diron mai dira ya sabbaba kokawa, da tankar yaƙi 100,000 ba fasawa. Idan yaƙi ya yi rintsimi ban juyawa, ɗan Garba a wartakin maza bai kasawa, a bar mu da zaɓin mu, in an ƙi mu fige ta. Ina da makami a ɓoye mai hana sheɗawa, idan na harba shi rauna ka zubewa. Dogon zango gare shi bai rage fawa ba, idan batari ya gane ni baya walawa, a bar mu da zaɓin mu, in an ƙi mu fige ta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصادقين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. Godiya da yabo su tabbata ga Allah, wannan da yake ba waɗanda suke cikin tsoro aminci. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake tseratar da masu gaskiya. Godiya ya tabbata ga Allah wanda yake ɗaga raunana. Godiya ya tabbata ga Allah wanda yake ƙasƙantar da masu girman kai. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake halakar da sarakuna ya maye su da waɗansu. Walhamdulillahi qasimul jabbarin. Godiya ta tabbata ga Allah mai karya gadon bayan kangararru, mudrikul kharibin, wanda yake riskan waɗanda suka guje ma hukuncinsa, wa mubiriz zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah mai halakar da azzalimai, nakalu zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah mai narkon azaba ga azzalimai. ‘Yan uwana masu mutunci, ina wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu daman haɗuwa a bisa wannan alƙawari da muka yi na karatu mai taken hange na akan zanga-zanga. Yau muna 24 ga watan 7, miladiya 2024, kuma mun zauna domin magana akan siyasa na abin da ya shafi cece-kuce akan zanga-zanga. Wala Allah wani ya ce, a inda ake maganan nan ƙasa ce mai suna Najeriya, ni kuma ina zaune a Nijar, me nike nufi in yi ne? A'a, ban zauna ba domin in ce a yi ko in ce kar a yi, amma maluman addini sun shigo da bakinsu da kuma ra'ayoyinsu akan wannan mas'ala. Ta wannan fuska, niga ina da tsokaci ko abin da za ni faɗa, wala Allah ya yi amfani Idan ma yau ba a karɓa ba, tana iya yiwuwa a gaba, a mustaqbal, a gaba a wasu shekaru, ya zama ya yi amfani. Saboda haka ba mun zauna ba ne domin mu tunzura al'umma ko zuga su ko kuma kashe musu gwiwa. A'a, muna da ra'ayoyi da muke so na wa'yansu mu yi naƙadi. Daga ciki bayani akan menene ita saura ɗin da kuma yadda ta dinga faruwa a cikin tarihi, da amfaninta da illolinta, da naƙadin ra'ayin malaman salafiyya na Najeriya, har ma da ra'ayi na ko naƙadin ra'ayin Shi'a da suka ɗauki matsayin ba ruwana a wannan mas'ala ta abin da yake faruwa. Duk wanda yake cikin wannan mantiƙa tamu ba zai jahilci sanin halin da wannan ƙasa yake ciki ba, kuma bai jahilci sanin abubuwan da ke kai komo a yau game da ita wannan mas'ala. Ita ana iya zanga-zanga ko ba a iya zanga-zanga, da mauƙifi ɗin Salafawa da Wahabiyawa, wanda bai ba mu mamaki aƙidansu ne. A ɓarayi ɗaya da mauƙif na yau na 'yan Shi'an Najeriya na 'yan ba ruwana game da wannan ƙadiyya ɗin, shi ne nake so mu tattauna. Ya 'yan uwana masu mutunci, idan an ce zanga-zanga ko abin da ake kira almuzaharat ko abin da ake kira in motsi ya girma a kira shi saura, turjiya da ƙiyawa wadda mabiya ke yi a kan ɗabaƙa ɗin masu mulki ko ɗabaƙa ɗin mawadata, duka ɗaya, wannan tsarin da aka yi wa saura na musulunci ne, masu riƙe da shi musulmi ne, ko ko tsari ne na mulukiya, ko tsari ne na, me ke da suna, jari hujja, ko tsari ne na gurguzu, duka ɗaya. Idan aka samu bori wanda talallaki za su yi, ko don kama karyan shugaba, ko don zaluncin shugaba, ko don muni na rayuwa, cikin rayuwa, duk waɗannan ababuwa a cikinsu yana sawan a yi bori wa mai mulki. Wannan bori da ake wa mai mulki shine ake kira saura. Ita wannan saura, as-saura hiya saut, ita ce bulala ala dhahril mutaghatrisin, wadda talaka yake riƙe da ita, wadda yake shaɗa ta a bisa gadon bayan masu girman kan mulki. Duk wani mai mulki ya zama fanɗararre, kangararre, to yana jin saura. Bulalar da talakawa za su mai, ya san sun matsu, ta hana shi bacci, shi ne tawaye. Fakam min mulukin jabbarin, da yawa akwai sarakai kangararri waɗanda sulimat urushuhum bisaurat, an ka karya gadon mulkinsu da bori da tawaye da zanga-zanga. Huwa silahu sauƙa. Zanga-zanga shi ne makamin talaka wanda ake mulki alar ra'iyya akan wa'anda, alar ru'at akan wa'anda ke mulki. Makamin da talaka yake riƙe da shi domin ya yaƙi zaluncin mai mulki In shi ne zanga-zanga. Wa hiya shimatu ubbatu daima. Zanga-zanga ɗabi'a ce, hali ne na waɗanda ba su yadda da zalunci ba. ‘Yan na ƙi a walaƙanta ni, ‘yan na ƙi karɓan ƙasƙanci, ‘yan ban yarda da zalunci ba, su ne waɗanda suke riƙe a make suna zanga-zanga ko muzahara ko mu ce saura take ɗabi'ansu. Fi tarihil bashar, a cikin tarihi na ɗan adam. Ibtida'an min kifahil anbiya, farawa tun daga gwagwarmayan annabawa, war rusul, da manzanni, dukkaninsu sun yi saura ne a cikin al'ummunsu. In muka kalli Ibrahim Khalilullah salamullahi alaihi, ya tsaida saura ta tauhidi a gaban wani babban basarake mai ɗagarasa ta mulki, ɗan kama karya, amma Ibrahim Khalilullah salamullahi alaihi ya yi mai tawaye, ya kuma gwada ma wannan basaraken iya tsawonsa. Wannan kifah ne na annabawa a cikin tarihi. Haka Nuhu alaihi salam, haka Musa alaihi salam, da shi da Fir'aunu, duk cikan mulkin Fir'aunu da nuna izza da gaɗarasan mulki irin na Fir'aunu, wanda ya cika ya batse ya yi mayen mulki har ya ce, "Ana rabbukumul a'la." A haka Annabi Musa alaihi salam ya tayan da saura a mamalaka ɗin Fir'aunu, kuma wannan saura ɗin ta zama ƙarshen mulkin Fir'aunu. Godiya ya tabbata ga Allah mai karya azzalimai. Haka Annabi Salih alaihi salam, haka Annabi Hudu alaihi salam, haka Annabi Isa, amincin Allah a kansa, haka cikamakin annabawa Annabi Rahama Muhammad bin Abdullah, amincin Allah ya tabbata a kansu. Duk waɗannan annabawa sun yi gwagwarmaya, sun yi saura ga abin da suka gani ɓarna ne, sawa'un ga sha'ab, al'umman da suke rayuwa ne, ko ga shugabannin zamaninsu ne. Wa min ubbati daima, daga tarihin da ya faru a cikin a baya na daga ubbatu daim, waɗanda suka ƙi zalunci, akwai wani kunzumin sahabbai waɗanda ba su kasa ma sahabi 700 ba, waɗanda suka yi tawaye, suka yi saura akan zaluncin Banu Umayya. A lokacin da Usman bin Affan ya ɗame ma danginsa gindi, suka dinga wasa da addinin Allah, ya dinga canza hukuncin Allah. Wannan yasa irin waɗannan sahabban waɗanda ba su kasa ma sahabi 700 ba, suka yi saura, suka yi tawaye, suka kashe Usmanu a gidansa. Allah ya ƙara musu yadda. Wannan saura tana nuna muna ashe daga cikin salaf magabata suna saura. Ba gaya ba sahabbai ne har sahabi 700 suka yi saura akan Halifa Usman, suka kashe shi saboda zaluncinsa. Wannan yana nuna mana cewa ashe a duk lokacin da matsi ya kai matsi, a duk lokacin da zalunci na shugaba ya girma, maganin wannan shugaba shine saura, a masa tawaye. Wannan saura bata tsaya ba har ta zo akan shahidul Karbala, Imamu Husaini salamullahi alaihi. Imamu Husaini alaihi salam ya yi saura, ya yi tawaye wa wanda aka yi, wanda a sarki a zamaninsa shine Yazidu ɗan Muawiya la'natullahi alaihi. Har hakan ya kai aka shahadantar da Imamu Husaini, amincin Allah ya tabbata a kansa. Muka sake ganin saura ta ɓarke a Madina.
Sun yi wa Yazidu tawaye, sun yi saura. Duk wannan yana nuna muna ashe a cikin tarihi na magabata bayan annabawa akwai saura, domin mutanen Madina sun yi saura har aka yi waƙatul Khurat. Haka mutanen Makka sun yi saurawa Yazidu, sun yi tawaye. Duk wannan dalili ne da ke nuna magabata sun riƙi mataki na saura a matsayin bulalan da suke zane shugaba azzalimi, wadda suke taka birki ga wanda yake azzalimi ne. Wannan saura bata gushe ba, ma'abuta damiri a cikin tsawon tarihi suna yin bori wa shugabanninsu har zuwa zamaninmu wannan. Wannan ya faru a cikin al'ummu daban-daban da ƙabilu daban-daban da masarautu daban-daban da saƙafati na duniya aji daban-daban. A gabashin duniya da yammacin duniya an samu saurori waɗanda suka kawo canji, suka kawo gyara. An samu saurorin da suka zamo ɓarna, suka yi fashal, ba su yi nasara ba. Buga misali, akwai saura ɗin da ake kira as-saura al-Amerikiyya, sauran da mutanen Amerika suka yi, wadda ta fara daga shekaran 1765 zuwa 1000, afuwan, ta fara daga shekara 1683 har zuwa shekara 1765. Daga irin wannan saurori waɗanda tarihi ya aje muna, akwai as-saura al-faransiyya, saura da ta faru a ƙasan France, wadda ta fara daga wajajen shekara 1789 zuwa shekara 1799. Akwai as-saura ash-shuyu'iyya, saura ɗin China wadda ta ɓarke a 1 ga watan Oktobar shekara 1949. Akwai daga irin saurori na al'ummu daban-daban, irin saura al-Haiti, saura ɗin mutanen ƙasan Haiti, waɗanda sun yi saura tun daga wajajen shekara ta 1791 har ya zuwa 1804. Akwai as-saura al-Kubiyya, mutanen Cuba sun yi saura a cikin tarihi. Tarihi ya aje wannan saura ta mutanen Cuba wadda suka yi a wajajen shekara 1953 zuwa shekara 1959. Akwai saura wadda ake kira Arrusiya, wadda ta kawo ƙarshen imiratoriya ɗin Rasha, wadda wannan saura ta gama da sarkin Rasha na ƙarshe a wajajen shekara 1917. Akwai irin saura ta Almahdawiyya wadda ta faru a Sudan a shekara 1881 har ya zuwa shekara 1889. Akwai saura ɗin ƙasan Iran wadda aka yi a shekara 1979. Duk wayannan saurori ne da suka faru a cikin tarihi. Kifah ne wanda ya faru daga al'ummu daban-daban, masu musulunci da wanda ba su da musulunci, a gabashin duniya da yammacin duniya. Wannan yana nuna muna ashe masu damiri, mutanen da a farke, a koyaushe suka ji matsi, motsawa suke yi don su kawo gyara. Wannan ɗabi'a ne, al'ada ne, hali ne irin na ɗan adam. Bayan wannan saurori da muka yi magana, na'am, Akwai saurori da suka faru, borin da ya faru wanda bori ne fashil, saura ce fashila, saura ce da bata yi nasara ba domin waɗansu dalilai. Daga irin waɗannan saurori waɗanda ba su yi nasara ba, akwai irin sauran da aka wa suna da Rabi'ul Arab, wadda ta faru a shekara 2010, wadda ta biya da mulkin Zainul Abidina a Tunis, da ta biya da Mubarak a Misira, ta biya da Muammar Qazzafi. Wannan masana ba su ɗauki wa'annan saurori a matsayin saura ba. Wa'annan saurori ne fashilai, domin ba da iradan 'yan ƙasa an ka yi su ba. Saurori ne wanda suka faru da goyon baya da tunzurawa na ƙasashen yammacin duniya, ba asalin hadafi ne da damir na walkawan 'yan ƙasa da kansu suka gudanar da wa'annan saurori ba. A'a, saurori ne waɗanda ƙasashen yammacin duniya suka da'ama, suka ƙarfafa. Da haka wa'annan saurori ne fashilai, ba sa daga cikin saurori mu'tabirai waɗanda ake lura da su a cikin bori da wata al'umma ta yi a duniya ya shiga a cikin tarihi. ‘Yan uwana masu mutunci, wannan bori da talakawa suke yi wa shugabanni a cikin tsawon tarihi yana da wa'insu shika-shikai. Idan ba a samu wa'innan arkan ba, wannan borin baya nasara, kuma wannan bori zai zama musiba, zai zama aikin banza, kuma ma ba zai yi ba. Daga ɗayan dalilai waɗanda suke kawowar bori ko saura akwai asahwa. Na farko, a samu farkawa. Duk da al'umma take a cikin ƙangin talauci da zalunci da kama karya na wani basarake ko wata gwamnati ko wata mamalaka, idan ita al'umman bata farka ba, babu maganan bori ga wannan al'umma, ba maganan kawo revolution a cikin wannan al'umma, nesa suke ga su kwaci kansu. Abu na farko shine a samu farkawa. Bayan an samu farkawa, bori yana yin nasara ne a samu a ɗabaƙa al-islahiyya, a samu wata jama'a wadda ita hadafin jama'an gyara take so ta yi. Ga masu mulki maɓarnata ne, amma ga wasu tsarkakakkun jama'a, mutane waɗanda su ba maɓarnata ba ne, kuma gyara suke so su yi. To idan aka samu farkawa a wannan al'umma, aka samu jama'a, wata ɗabaƙa, wata mutane waɗanda suke su masu gyara ne, ba su ɓarna, ba su tare da maɓarnata, to wannan an samu shishike biyu daga cikin shika-shiken tsayuwan saura. Abu na uku shine a sugra, kafa wadda daga wannan kafa ne wutan tawaye zai tashi. A samu kafan da wutan tawaye ta nan za ta tashi. Ko da an samu farkawa, ko da an samu ɗabaƙa masu gyara, suna intizarin kafa wadda za ta zama wasilan bori ya ɓarke. To a wannan hali, idan al'umma ta farka, ta samu jagorori masu nufin gyara ba maɓarnata ba, sannan ta samu dama, kafa daga ita gwamnatin azzaluma, to a nan bori ke tashi ya yi nasara, domin za a zuban da gwamnatin mugaye, maɓarnata, 'yan cin hanci da rashawa, 'yan kama karya, 'yan babakere a dukiyar al'umma, a maye ta da gwamnati ta masu mutanen kirki, masu gyara, masu nihin sulhu da gyara ga al'umma. Wannan fi'ira ce ta ɗan adam. Ɗan adam baya karɓan matsi, baya son a walaƙantar da shi, bai son kama karya. Idan ɗan adam ka gan shi ƙarƙashin wani mai mulki, ga matsi, ga walaƙantarwa, ga kama karya, bai yi tawaye ba, ɗayan biyu, ko ma dai bai samu farkawa ba ne, har yanzu barci yake yi. Idan yana wannan barci, ko shekara 1000 za a yi a kansa baya motsawa. Ko kuma ya zama a'a, ba a samu ɗabaƙa ta masu gyara cikin al'ummar ba, wadda za ta motsar da wa'annan su tashi su yi tawaye. To wayannan dalilai suna daga abin da yake sawan a yi saura ko kuma a yi tawaye. Ita wannan tashi, wannan saura ko wannan tawaye ɗin, yana da ijabiyat ɗinsa, yana da asalbiyat ɗinsa. Ina nufin akwai borin da ake yi ya zan yana da amfani kuma ya amfanar, ya kawo canji. Akwai borin da za a yi mara amfani wanda bai yi nasara, fashil, wanda gwanda ba a yi ba da shi. Daga cikin ijabiyat ɗin da ake tsammani ga saura ko bori idan an yi, in waɗanda ake mulka suka matsu suka yi, daga cikin abin da ake buƙata akwai roshewan gadon mulkin azzalimai. Daga cikin ababuwa kyawawa na motsi shine yin burki ga girman kai da kama karyan hukumomin da suke azzalimai. Daga cikin riba ta bori, ya samar da ‘yanci ga kowa. Daga cikin riba ta bori, ya katse hannuwan azzalimai daga dukiyar ƙasa da al'umma. Ya zama cewa ya raba azzalimai da dukiyar al'umma da tattalin arzikin ƙasa, ya raba su da madafan mulkin al'umma. Daga nasara ta bori idan an yi, ya zama wannan borin da aka yi ya mayar da al'amari na zartarwa zuwa ga hannun 'yan ƙasa. Su kuma 'yan ƙasa su miƙa wannan al'amarin amana ta zartarwa ga ɗabaƙa ta masu gyara, ba tsaffin maɓarnatan da an kawa bori ba. Idan aka yi saura, maɓarnata tsaffi sun ka faɗi, sabin maɓarnata sun ka hau, an yi aikin banza, rufin ɗaki da kura. Saura a nan ba ta da wani amfani. Daga cikin riban saura shine ta tasar da al'umman da a kwance a cikin taɓo na ƙasƙanci da talauci da zaman banza. Daga riban saura ana buƙatar in an yi bori ya samar da jagorori na gari. Idan saura bata cimma wa'annan ababuwa ba, to ta zama musiba, ta zama wahala, ta zama azaba ga waɗanda suka yi ta. Nadama ce kawai da dana sani. Menene salabiyatu ɗin saura, abubuwan da ba su da kyau a cikin tawaye? Daga cikin ababuwa marasa kyau, tawaye ko bori ko saura yana raunanar da markazu tanfizi, markazi na zartarwa na hukuma mai sawa a yi ko a bari. Bori na taka mai, yana rage mai ƙarfi, ya raunana shi. Na ɗaya, in ya raunana, akan yi rashin sa'a a samu at-takhrib, ɓarna, saboda markazin tanfizi ya yi rauni, ma'ana ɓangare na masu tsaron ƙasa, kama daga 'yan sanda, kama daga jandarma, kama daga sojoji, kama da garde, da duk wani ɗabaƙa waɗanda ke ba doka kariya, su gajiya a gaban al'ummar masu bori, to yana haifar da tahribi.
A dinga samun ɓarna wa dukiyoyin al'umma, a samu fauda, rashin bin doka da oda, a samu saɓa ma dokoki ya haifar da ɓarna, idan aka yi rashin sa'a ya haifar da yaƙin cikin gida, ya kawo maganganu irin na shaci faɗi. Wannan yana daga cikin haɗari ko salbiyat na bori. Mun ji yadda Wahabiyawan Najeriya suka doge akan babu zanga-zanga. Menene kulawan Wahabiyawan Najeriya? Menene ke cikin ƙwaƙwalwansu? Ba su karɓawa kiran sha'ab ba. Menene yasa Salafawan Najeriya suke da'awan babu zanga-zanga, tare da cewa ita wannan saura ko tawaye ko bori wani abu ne wanda ke tawaye ga rayuwar ɗan adam a cikin tarihin mutum? Amma misa Salafawa suke rabar ɗinsa, suke ɗaukan fita akan umara zunubin da ba a gafarta ma? Mu koma a wannan littafi domin mu ji wani abu daga aƙidan Salafawa. In muka zo a wannan littafi mai suna Buhusun fil Milali wan Nihal na Ayatullah Ja'far Subhani, a wannan littafi shafin takarda 241 ya ɗan kawo wani magana wadda take nuna madogaran Salafawa akan ba zanga-zanga. Na farko, Salafiya sun fassara wannan aya a bisa kuskure, faɗar Allah ati'u Allah wa ati'u Rasula wa ulil amri minkum. Faɗan Allah subhanahu wata'ala, ku yi ɗa'ar Allah, ku yi ɗa'ar manzan Allah da ma'abuta lamari a cikinku. Salafiya sun fassara wannan aya da cewa Allah ya yi umarni a ji, a bi, a yi ɗa'a ga shugabanni ko iri ne, na gargaru ne, adilai ko fasikai ne, zalumai. In dai har shugabanni ne, a aƙidan Salafiya dole a musu biyayya. Ta bisa wannan fuska ce kake jin suna wannan maganganu wa 'yan ƙasa cewa haramun ne a yi zanga-zanga. Mu misali, suna da riwayoyi waɗanda wannan riwayoyi ne a mahangan Shi'a mufta'ilai, ƙera riwayoyin an kai. Maluma na fada na zamanin daula Umawiyya da zamanin daula Abbasiyya suka ƙirƙiri wa'innan riwayoyi. Mu ɗau misali, akwai riwayan da ya zo a Muslim daga Huzaifa ɗan Yamani, ya ce, na ce ya Rasulallah. Wannan mun tsinke shi, malam ya tsinko na riwayan ne, ya ce har inda ya ce manzala sallallahu alaihi ya ce a wani riwaya mai tsawo, annabi ya ce ya kunu ba'adi a'immatun. Annabi Rama ya ce zai kasance a bayana akwai wasu a'imma la yahtaduna bi hudaya, ba sa shiryuwa da shiriyata, wala yastannuna bi sunnati, ba sa sunnantuwa da sunnata. Wa sayaqumu rijalun, wasu mazaje za su tsayu a bayana, qulubuhum qulubu shayatin, zukatansu irin zukatan shaiɗan, amma fi jismanil insan, a cikin gangan jikin ɗan adam. Ƙala, ya ce shi ne ruwayan, ya ce ƙuntu, sai ni ce, kaifa asna, ya zan aikata ya Rasulallah, ya manzan Allah, in na samu kaina ƙarƙashin irin wani shugabanni da ba sa sunnantuwa da sunnanka, ba sa shirya da shiryanka, masu zukatan shaiɗanu a cikin gangan jikin ɗan adam? Sai annabi suka ce, annabi ya ce in adarakata zalik, In ka riski wannan, tasma wa tuɗi, ka ji kuma ka yi ɗa'a. Duk abin da wa'annan shugabannin wa'anda ba su bin sunnata suka faɗa, wai Annabi ya ce a bi a yi ɗa'a. Li amir, ka yi ɗa'a ga shugaba, wa in daraba zaharaka, ko ya sa bulala ya zane gadon bayanka, wa ahaza malaka, ko ya ƙwace dukiyanka, fasma wa'di, ka ji ka yi ɗa'a. Ta wannan fuska ne malaman Izala ke hargowa da irin wa'annan riwayat, wa'anda su a gunsu ko shugaba ya musu zalunci, ko ya doke su, ya ƙwace dukiyansu, ya ƙasƙantar da su, ya musu kara kama karya, a aƙidansu haramun ne mai tawaye. Har yau da irin riwayan da suka yo daga Abu Huraira, wanda ke cewa man kharaja min at-ta'a, duk wanda ya fita daga ɗa'an shugaba, wa faraqal jama'a, ya rabu da jama'a, mata maitatul jahiliya, wannan mutum ya mutu irin mutuwan jahiliya. Har inda ke cewa wa man kharaja ala ummati, duk wanda ya fita akan al'ummata, yadribu barraha wa fajiraha, yana bugun nagarinta da mummunanta da fajirinta, wala ya takhasha min mu'miniha, baya kafa kafa da muminin al'umman, wala yafi li zi ahadin ahdahu, baya cika ma ma'abucin alƙawali alƙawalinsa, falaysa minni walastu minhu, Annabi ya ce bai daga gare ni, ni ban daga gare sa. Ire-iren waɗannan riwayoyin suna daga riwayoyin da suka sa Ahli Sunna wal Jama'a suke cewa ba a yin bori, ba a yin tawaye, ba a yin zanga-zanga ga shugabanni duk yadda suka kama. Daga cikin ire-iren waɗannan riwayoyi akwai riwayan da aka azawa Ibn Abbasin, aka ce ya ce manzan Allah ya ce, man ra'a min amirihi shay'an yakrahu, duk wanda ya ga wani abu da bai so daga shugabanai, falyasbir, yayi haƙuri, fa innahu man faraqal jama'a, domin yadda sha'anin yake, kun rabu da jama'a shibran, daidai da taki haka ka rabu da shugaba, fa mata, sai ka mutu, fa maitatuhu jahiliya, to mutuwar wannan mutum da ya yi bori ga shugaba mutuwar jahiliya ce. Ya jama'a, da irin wannan riwayoyi irin na malaman fada, da su ne kake jin malaman Izala a yau suna wannan hargowa na cewa ai ba a yin bori, ba a yin tawaye, zanga-zanga ba alheri ba ce. To duk daga wannan ra'ayin nan ne suka yi tabanninsa, wannan ra'ayi ne suka ginu a kansa. Daga cikin maganganu na malamansu wanda suke nuna muna tsintsa aƙida tawa ta su salafawa akan biyayya ga shugaba wanda yake azzalumi, akan biyayya ga shugaba zalimi, akwai maganan da shugaban aƙida na Ahli Sunna wal Jama'a ya naƙalo ko ya faɗa, shine Ahmad bin Hanbal, wadda wannan magana ta Ahmad ɗan Hanbal ita ce dalili mafi ƙarfi wanda yake nuna cewa da wayannan riwayoyi Ahli Sunna suka gina aƙidarsu. Me Ahmad bin Hanbal ya faɗa a ɗayan rasa'il ɗinsa na aƙida? Ahmad bin Hanbal yake cewa as-sam'u wa ta'a, ji da yin ɗa'a, li'a'imma, ga imamai shugabanni, wa amiril mu'minina, ga wanda a shugaba na muminai, ya ce albarru wal fajir, duk ɗai ka ji ka yi ɗa'a ga wannan shugaba, nagari ne ko fajiri ne. Ahmad bin Hanbal ya ce wa man waliyal khilafa, duk wanda ya jibinci khilafa, jagoranci, fa ajma'an nasu, mutane suka haɗu, waradu bihi, suka yarda da shi, Shugaba ne, a ji a mai da'a. Wa man galabahum bisayfi, duk wanda ya rinjayi mutane da takobi, wa summiya amiral mu'minina, da takobi ya yaƙe su, ya ƙwaci mulki, aka ce mai shugaban mu'minai. Wal gazawi madin ma'al umara, ya ce to a ji a mai da'a, kuma yaƙi shuɗaɗɗe ne in sun ka kira yaƙi, ila yawmil qiyama, har zuwa ran ƙiyama. Albarru wal fajir, duk ɗai wannan shugaba nagari ne ko fajiri ne. Da tsayar da dokoki zuwa ga imamai, ya ce wa laysa li ahadin, Ahmad bin Hanbal ya ce babu wani mutum ɗai mai dama an yaɗa'ana alaihim, yayi suka ga shugaba ko azzalimi ne. Wa yunaza'ahum, babu mai dama yayi jayayya ga shugaba ko azzalumi ne. Yace wa daf'u sadaqat, a ba su sadaka ta zakka da humusi, a miƙa ta ilaihim zuwa gare su, ja'izun, halas ne. Wa man dafa'a ilaihim, kun miƙa zakka ga shugaba azzalimi, ajza'at anhu, ta isan mai, in ji Ahmad dan Hanbali. Barran kana aw fajiran, wannan shugaba nagari ne ko fajiri. Wa salatul juma'a, da yin sallar juma'a bayansa da bayan duk wanda jibinci lamarin musulmi, halas ne. Wa ma adaha, kwai sallah bayan shugaba azzalumi, ya maida Ahmad dan Hanbali ya ce fa huwa mubtadi'un, shi dan bid'a ne, tarikul lil athari, ya bar asari na magabata, mukhalifun lis sunna, wanda yayi haka ya saba ma sunna. Yace wa man kharaja ala imamin, wanda duk yayi tawaye, yayi zanga-zanga akan wani shugaba min a'immatul muslimina, daga imaman musulmai, wa kana nas qad ijtama'u alaihi, kuma mutane sun haɗu a kai ne, wa aqarru lahu bil khilafa, sun tabbatar mai da khilafanci, bi ayi wajhin min al wujuh, ta kowace fuska ya zama jagora. Akana bir rida, shin sadda zan jagora mutane sun yarda, au bil galaba, ko rinjaye su yayi, to in kan mai tawaye, in kan mai zanga-zanga, faqad shaqqa, ka hita daga layin mu'minai. Kharijul asal muslimin, ka tsaga sandan musulmi, wa khaliful athar, ka saba ma asarin magabata daga manzalin sallallahu alaihi. Fa in mata al kharij, in wanda ke zanga-zanga ya mutu alaihi akan wannan tawaye da bori, mata, ya mutu maitatul jahiliya, irin mutuwar jahiliya. Da wayannan aƙidun salafawa suke wayannan maganganun da suke faɗa a yau. Mu ɗau misali daga abin da har yanzu a cikin Buhusun fil Milali wan Nihal na shi Ayatollah Jafar Subhani, juz'i na 1, shafin takarda na 40 na 247, ya kawo maganan Imamu Al-Ash'ari, ya ce min jumlati ma alaihi ahlul hadisi, yana daga jumlan abin da ahlul hadisi suke a kansa, in ji Ash'ari. Menene daga jumlan abin da ahlul hadisi wa sunna suke a kai? Wa yarawna al-eid wa juma'a wal jama'a, suna ganin yin sallar idi da sallar juma'a halba kulli imamin, a yi ta bayan kowane imami, barran wa fajiran, nagari ko fajiri, ila an ƙala, har inda yake cewa wa yarawna du'a al-a'imma al-muslimin bis sala, yana ga kuma dole a dinga yi wa shugabannin musulmi addu'a, wa Allah ya kharju alaihim bisayf, kada wani ya daga musu takobi, wa Allah yuqatilu fil fitan, kada kuma a yaƙe su in wani al'amari ya zo na fitina, kar ka yaƙe su. Waɗannan suna daga aƙidu na salafiyya ko kuma ahlul hadis da wahabiyya. Mu koma wani littafi mai suna Fiqhul Muqawama, dirasatun fiqhiyyatun muqarana, na Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi, a shafin takarda na 153 ya zo da maganan yadda ahli sunna suke da'a da ra'ayinsu akan ɗa'an shugaba ja'iri. Yake cewa ya zo a cikin Sharhu ala Sahih Muslim wanda na Nawawi, ya ce qala ulama, Malamai sun ce wa sababu adamul i'izalihi wa tahrimul khuruj alaihi, dalilin da yasa haramun ne a kauce wa shugaba azzalimi ko a yi mai zanga-zanga, ma'ana a yi mai tawaye, ma ya tarattabu ala zalika min alfitan, abubuwan da hakan ke kawowa na fitina, wa iraqatid dima, da zubar da jinannaki, wa fasadu zatil bain, da ɓata tsakanin al'umma, fatakunul mafsada, sai ya zama ɓarna fi azalihi, a cikin fidda wannan shugaba, akasaru, tahi yawa min daga wanzar da shi. Falau ɗara alal khalifa fisqun, da a ƙaddara wani fasikanci ya zo ma shugaba, wasu ka ce ya wajaba a ɗebe shi, wasu ka ce a'a. Jamhur ɗin Ahlus sunna da fuqaha na muhaddisai da masu ilmul kalam na sunna sun ce la yan'azil bil fisq wa zulm. Shugaba a gun aqidan ahli sunna ba a fitar da shi dan fasikanci ko zalunci. A nan akwai saɓani babba tsakanin makarantar ahli sunna da Shi'a. Shi'a ubbatud daim ne, su ba su yadda da zalunci ba, kuma ba su yadda da biyayya ko bi ga shugaba zalimi ba a kowane hali. Akwai zuruf ɗin da ke ba da dama a yi saura. Akwai da haka su riwayat ɗin da suke hannun makarantar Shi'a sun saba ma wayannan riwayoyi na maluman fada, wa'anda a yau Salafiya ke jan al'ummar ƙasar Najeriya da wannan me da suna aƙidan tasu. Saboda haka su makarantar Shi'a makaranta ce ta ubbatu daim, waɗanda ba su yarda da matsi ba, ba sa karɓan zalunci. Akwai riwayoyi birjik waɗanda lokaci ba zai bani ba in ka karanto waɗannan riwayoyi a ɓangaren Shi'a waɗanda ke nuna saura da tawaye ga shugaban da ke azzalimi. Ba na buƙatar karatun ya ja da tsawo sosan gaske. Izan ababu wanda ahli sunna suka ginu a kai ga wannan mas'ala sun taƙaitu ne akan waɗannan riwayoyi da kuma ra'ayin malumansu na aqida da fuqaha ɗinsu da almutakallimun ɗinsu, abin da suka ginu akan haramcin yin zanga-zanga, haramcin yin tawaye, haramcin yin bori ga shugaba nagari ne ko azzalimi. Izan makarantu ƙwara biyu ne a duniyar Shi'a, ba haka al'amarin yake ba. Mu zo akan wannan irtirabat wanda yake gab da faruwa a Najeriya. 'Yan Shi'a a Najeriya da ahli sunna a Najeriya sun yi rafa da ɗin wannan zanga-zangan, ba su karɓa ba. Su ahli sunna sun yi riƙo ne da aƙidarsu kamar yadda muka karanta yanzu a gurguje, cewa wajibi ne ɗa'a ga shugaba ko da ja'iri ne, haramun ne yi mai tawaye. A nan akwai scenariohat waɗanda nake hange game da ita wannan mas'ala ta abin da yake faruwa. Dama na ce ni ban zauna ba dai in yi maganan ayi ko kar ayi. A ra'ayina nake so in faɗa kawai akan wannan mas'ala ɗin, da gano bakin zare me yasa Salafawa suka ƙi yadda, da kuma naƙadin ra'ayin Shi'a akan yarda, akan ƙin yarda da zaman su in ba ruwana akan wannan mas'ala ɗin. Scenario na farko ga wannan tirka-tirkan da ake yi wadda aka sa ma rana, a nawa gani, na ɗaya akwai rashin yiwuwanta. Idan ta yiwu, akwai rashin yin nasara. Don me? Me yasa tana iya yiwuwa ta ƙi yiwuwa kwata-kwata? Tana iya yiwuwa ta yiwu, amma ba za ta cimma gaci ba. Me yasa? Akwai wa'insu malamai na addini a Najeriya Kuma har ɓarayi biyu, Sunna da Shi'a, waɗanda suka yi rafar ɗin wannan borin, waɗannan malamai ba a iya yi a yi istihana da ra'ayinsu, a ce ai wannan ra'ayi nasu su ba kowa ba ne. A'a, dole wannan ra'ayin zai yi tasiri. Ƙin goya mata baya daga wannan ɗa'ifa ƙwara biyu a Najeriya, ɗa'ifa na Salafawa Wahabiyawa da ɗa'ifa ɗin Shi'a, zai ba wannan borin ko wannan motsin a rashin nasara, zai iya sa wai ya ƙi yuyuwa kwata-kwata, kuma yana iya sa wani ya yuyu amma kuma ba zai yi nasara ba. Don me? Sha'ani irin na bori, sha'ani irin na saura, dukkanin ɗa'ifa da cikan ɗabaƙoƙin al'umma na ƙasa su ne ke haɗuwa wuri ɗaya su ci su yi shi. Amma a duk lokacin da Zaidu ya miƙe, Amru ya zanna, to cimma nasara ga irin wannan bori zai yi wahala. Ba na ce bai yiwa ba, zai yi wahala. Zai yi wahala a yi nasara ga irin wannan bori. Amru a tsaye, Zaidu a tsaye, Amru a zamne. A'a, sai Amru da Zaidu sun miƙe, sannan bori yake iya yin nasara. Amma idan aka samu wani ɓangare ya miƙe, wani ɓangare ya zauna, ko ma dai ta ƙi ƙulluwa kwata-kwata a ranar, ko ta ƙullu ta ƙi yin tasiri. Wannan ɗayan scenario hat wanda nazariya ta ce, ba na ce dole haka zai gawan nazariya na ne. Yana iya yiwa zan na yi daidai, yana iya yiwa ya zama na yi kuskure. Amma nan iya nazariya na, wannan borin ya haɗu da matsala saboda rashin goyon bayan Salafawa da 'yan Shi'a. Ba a cewa wa'annan malamai kawai ba kowa ba ne cikin al'umma, a kowa ne. Rashin dafawansu matsala ne ga wannan bori ɗin, kuma yana iya shakkala ma borin matsala ya ƙi yin nasara, ko an yi ya ƙi yin nasara. Amma daga cikin scenario na biyu, ya zama cewa wannan motsin ya yi ma duniya ba zata. Wayannan maluma ɓangarori biyu sun ce ba hannunsu, ɗayan sun haramta, ɗayan sun zama 'yan baruwanmu. Sai wannan motsi ya ma duniya ba zata, sai kuma ya tabbatu da ɗayan biyu, ko dai ya tabbatu da wani ƙarfi a cikin gida, ko da wani ƙarfi a waje. Ya zama a'a, akwai wani hannu min wara'il kawalisi mai tunkuɗa borin, yana iya yi ko wa'annan sun ƙi. Ko kuma ya zama cewa al'umman na da azma da irada ta dakewa wannan ɗayan abu mai wahala kenan. Don me? Ina tunawa wata rana ina sauraren labarai, ana fira da masu zanga-zangan 'yan sako 'yan matan Chibok. Sun cika shekara ɗaya suna zanga-zanga. Wata kafan labarai ta yamma, na manta bidabt bitahdid wani gidan rediyo ne a cikin wannan gidajen rediyo, BBC ce, VOA ne, Jamus ne, na manta. Sai suka yi ma wadda ke magana da yawunsu tambaya: yanzu gashi kuna zanga-zanga tsawon shekara ɗaya, ba a sako su ba, ba ku daina ba, amma abin da ake hange yawan ku ya rage. Wannan matan abin da ta ba wannan ɗan jaridan amsa, sai ta ce masa, mu a shekara ɗaya muka yi koyaushe kullum muna yi, mun rage yawa, ba mu daina ba. Ya ce eh. Ta ce, faɗa mini zanga-zangan da aka yi Najeriya sati ɗaya ba tsaya ba. Wannan abin da ta faɗa yana cikin tunanina.
In ko har duk wata zanga-zanga ko bori a Najeriya baya wuce sati, ba yadda za a yi nasara. In dai za a yi shi ini ɗaya, ini biyu, to amilatun nasiba ne kawai, wahala ne, babu abin da zai faru. Wannan ɗayan illa wadda za ta iya zamowa cikas ga wannan motsi na talakan Najeriya. Ga wasu maluma addini sun tsabbace gefe, wa'yancan na rahwasar da mutane, wa'yannan 'yan baruwanmu. Sannan kuma a ɓarayi ɗaya ga waɗanda su kuma su ɗin masu yi ana tsammanin musu rashin dakewa. In dai ba a dake ba, aikin banza ne. Wannan ɗayan scenario hat na biyu kenan, scenario na biyu wanda nazariya ta ne ga wannan bori ɗin, ga wannan zanga-zanga ɗin. Daga cikin haɗari da rashin nasarar ita wannan zanga-zanga, rashin ɗabaƙa ta masu gyara a gaba. Idan borin ya tabbata, sannan ba a samu masu gyara su a jagorori ba, waɗanda in ma gwamnatin ya faɗi su suna iya su riƙa, har yau ba za ta kai ga gaci ba, za ta zama tamkan irin bori na Rabi'ul Arab wanda aka yi Misira, bai da wani amfani, bai amfana musu komai ba. An kawar da wani azzalumi, wani azzalumi ya mai gurbi. Daga cikin abin da su salafiya suke tsoratar da mutane a kai, sai suna ɗauko salabiyati ɗin menene bori, amma suna ƙyale ijabiyati ɗinsa. Yanzu abin da na fahimta ne, nau'in yaudara ne suke yi wa ƙwaƙwalen mutane, shine ba su misali da Libya, da ba su misali da ina, da ba su misali da Sudan. Mu misali Libya. Borin Libya ba bori ne ba wanda an kai lillahi fillahi da irada ta 'yan ƙasa, ba sha'ab ɗin Libya ba ne da iradansa, sa hannu ne na maƙiya ƙasashen yammacin duniya min wara'il kawalis, su suka haddasa wannan borin da nufin wargaza Libya dama. Don me? Mu'ammar Qazzafi da kangararsa kowa ya sani, da ƙiyawar shiga ƙasashen yammacin duniya, da ganin da suke yi ba shugaban da ya dace ma Afirka ba ne, sun daɗe suna yi. Idan aka lura tun shekaran 1998, in za mu iya tunawa, a mulaf na ƙadiyan yara waɗanda wasu likitoci 'yan ƙasan Bulgaria suka zuƙa ma yaran Libya, yaro 400 sun ka zuƙa musu alluran HIV. Gwamnatin Benghazi babu bala'in da ya dabaibaye ta a wannan lokaci irin wannan matsala. Sama zafi, ƙasa zafi, cikin gida 'yan ƙasa suka hasa ma wuta, a waje ƙasashen Europe suna takura mata akan a saki wa'annan likitocin da wannan ɗan Palestine wa'anda suke wannan ɓarnan, jarirai ne lahiyar sulumi, wa'annan likitoci suka zuƙa musu allurar HIV har yaro 400. Da gangan an kai wannan da a tadda bori a Libya. Wannan musiban ta ci gaba da bibiyan Muammar Qazzafi. Sun so su kada gwamnati ne da wannan kadiyya ta wa'annan yaran 400 wa'anda likitocin ƙasan Bulgaria da wannan ɗan ƙasan Palestine ɗaya suka zuƙa musu allurar HIV. Amma Allah ya tsare shi har sai da aka zo da wanga yayi na yaudara na Rabi'ul Arab, wanda aka tunkuɗa su suka ɓata ƙasansu. Daga nan sai aka samu faragus sulɗa. Faragus sulɗa yana daga aibi ko illoli na me na zanga-zanga, samar da faragus sulɗa, a samu cewa markazin tanfizi ya roshe, gwamnati ta faɗi, an samu matsala.
Daga nan yaƙin cikin gida ya kaure. Sudan, biredi ya yi tsada, suna da damiri, suka motsa, ba su tsaya ba sai suka ga Umar Albashir a cikin keji kame. Bori ne na 'yan ƙasa da irada ɗin sha'ab da himma ɗin sha'ab. Me ya bada matsala? Ba su samu ɗabaƙa mai gyara ba bayan sauyi. Wa'anda suka sake juyin mulki, wa'anda suke riƙe da madafun ƙasar ba 'yan kishin ƙasa ba ne. Sai zama cewa akwai wani ƙarfi, sojojin Janjaweed, wa'anda Umar Albashir ya samar da su don faɗa da 'yan yankin Darfur. Bayan da aka ƙare wannan, ya narkar da su, ya saka su a cikin, bai kwance musu makami ba, ya bar su da makamansu, ba sa kuma cikin rundunar ƙasa. Bayan faruwar wannan, rigima ce ta kaure akan kwance musu ɗamara, wanda shugabansu ya ga bai yarda a kwance mai ɗamara. Akwai dokokin, akwai a kotun duniya ke nemansa, makomarsa a Sudan, makomar mayakansa, ya ƙi, ya haifar da yaƙi tsakanin wannan ƙarfi guda biyu mai makamai, ƙarfi na sojojin ƙasa da wa'insu sojoji da ba na ƙasa ba amma mu'tabirai a kun ƙasa. Kwance ma ɗayan ɗamara ya kawo rigimar. Kenan ba laihin sauran mutanen Sudan ba ne matsala, a'a, asalin matsalan ya samu ne daga waɗanda sun ka hau bayan an yi bore, ba 'yan kishin ƙasa ba ne, ba su samu a ɗabaƙa al-islahiyya ba ta muslihun, masu gyara, maɓarnata su ko mu samu. Wannan shine illa na abin da ya faru a Sudan. Da haka wannan yaudara ne, kafa dalili da borin Sudan da na Libya da irin na Egypt da sauransu. Wannan dama saurori ne fashilai. Billahi alaikum, su ɗaya ne an kai a duniya. Ita ɗaya ce saurorin da za a iya nuna wa wani a Najeriya ko Nijar a gwada mai hadarin saura. Wa'annan ɗaya ne saurori da aka yi a duniya da suka facal, ba waɗanda suka yi nasara, babu a tarihin ɗan adam. Saura Faransiya, saura Rusiya, saura Haitiya, saura Amerikiya, duk wayannan Hindiya, duk ba su yi nasara ba. Yaudara ne wannan. A ɗayan wayannan scenario hat ɗin, izan mu je ga wani scenario na uku, shine da a ƙaddara a yi wa duniya bazata a wannan ƙasan, a yi wa duniya bazata, ya zan 'yan ƙasan su yi nasara ta riƙe wuta, abubuwa su tsaya cik. Ɗayan biyu, ko ma dai gwamnati ta faɗi ta hanyar juyin mulki, ko kuma jami'ai na hukuma na tsaro su tabbata da ba gwamnati goyon baya, ta ɓarke, wanda haka zai iya kawo faragu sulɗa, la samahallah, Allah ya tsare, zai iya kawo faragu sulɗa. Amma inda a ce a bisa ga scenario na uku, sai wannan motsin da ake yunƙuri, bisa ga muna ga ba zai yi ba, sai ya yiwu, kuma bayan ya yiwu ya yi nasara, abinda yanzu zai faru da Shi'an Najeriya da Salafawan Najeriya su ne maƙiya na farko kenan ga zaɓin talakan Najeriya. Su ne maƙiya na farko yanzu, ‘yan adawa na farko kenan. In hakan ta faru, sun iya dakewa, sun iya cijewa, ya faru ɗin, a bisa ga ya faru, scenario ɗin ya faru, to kenan yanzu waɗanda za zamo wa maƙiya ga wannan juyi ko zaɓi ko aikin 'yan ƙasa su ne 'yan Shi'an Najeriya da kuma Salafawan Najeriya. Amma ina matsala take? In haka ya faru, Basalafe bai rayuwa babu gwamnati. Wayannan malaman da yau ku rubuta ku aje, da annan suna kuwan babu zanga-zanga, haramun ce, wallahi, tallahi, billahi azim, idan ta faru kuma ta yi nasara, sai kun sake ganin su suna gyara aikin nan. Wallahi ba ai kwalfan ruwa da su ba, wallahi da su za a ci kifin. Basalafe bai iya rayuwa babu gwamnati. Tun inda aka fito har yau, wanda za a bari a tarko ɗan Shi'a. Amma shi basalafe duk yadda zai, idan bai kunya, duk yadda zai yi ya shayo kwana ya komo cikin gwamnati, wallahi da shi za a yi. Wai bai ce ai da aka yi ban ba da goyon baya ba. Wannan haɗari na da kenan. Mu ɗauka hakan ya kawo inqilabil askari, ai juyin mulki na soji. Mu ɗauka wannan scenario hat nake badawa. Idan haka ya faru kenan, ba yadda za a yi a koma kafa wata gwamnati ba ta da an yi zama na 'yan ƙasa gaba ɗaya ba. Har yau, meye makoman Salafiya, meye makoman 'yan Shi'an Najeriya da suka ɗauki matsayin 'yan baruwana a wannan al'amari na 'yan ƙasa? A lokacin tashkili ɗinta, meye matsayinsu su ma nan? Idan la samahallah aka samu faragu sulɗa, gwamnati ta faɗi, to daga babban haɗari shine a scenario ɗin wannan, Najeriya ba za ta komawa haɗaɗɗen ƙasa ba. Wannan hange na ne, ba za ta koma a matsayinta na haɗaɗɗen ƙasa ba, aƙalla ta dare gida uku. Don me? Akwai waɗanda dama da makamansu shekaru 40 da wani abu suna yunƙurin ficewa. Jihazu tanfizi na gwamnati adda rai, shi adda ƙarfi, shi adda na da su, in yayi rauni ɓallewa za su yi, kuma la ba su dawowa, ba mai iya maido su. Haka yamma, idan har wannan ƙasar la samahalla hakan ya kawo faragu sulɗa, to za ta dare. Kenan bayan faruwar haka a wannan scenario, wanda duka wannan nazariya ta ne, lalle ina iya yi kuskure, ba lalle ba ne ya zama abubuwan da faɗa daidai ne. To a irin haka, in talla in ya zan bai kyau ba, bai ba da natija ba, na'am, za mu cewa 'yan baruwana ba su da hannu a cikin ɓarnat, amma musiban da su. Idan ƙin kama wasu ya haifan da wani giɓi ga borin, ya shaman da matsala, na'am, ba da hannunsu ba, amma musibar da su. Wannan ba yana fada ba ne, scenario hat ne na nazariya na akan wannan mas'ala da ke faruwa, wanda kuma ɗayan wayannan scenario hat dole ya faru. Abu na ƙarshe da zani shine naƙadin mawƙifin 'yan Shi'an Najeriya akan wannan mas'ala ɗin. Abin da muke ji shine 'yan Shi'an Najeriya sun zama 'yan baruwana a wannan sha'ani, a wannan al'amari, a wayannan maganganu da ke tasowa akan wasu dalilai da na ji kaman ƙwara uku. Ya Allah. Mura yana damu. Akan waɗansu dalilai da na ji kaman dalilai uku haka. Dalili na farko, waɗansu daga 'yan Shi'a na cewa tun yaushe muke muhawalan a tashi a ƙwaci kai daga azzalimai, kowa ƙi, sai yanzu da ta kai gare ku. Abin da wasu ke faɗa kenan. Waɗansu na cewa masu motsin sun motsa ne domin tuwo, abinci ne ya yi tsada, su ba za su motsa ba don tuwo sai don addinin Allah. Dalilinsu na uku, Ba za mu yi wani motsi ba mai kama da wannan sai don tsayar da daular musulunci. A wannan maganganun ƙwara uku, ina so in ɗan yi hahaska waɗansu ra'ayoyina a kai. Ba kuma ina cewa ba dole su zama daidai, yana yiwuwa ni mai kuskure ne, yalla kuskure nake yi, zan karɓi gyara. Na ɗaya, a ra'ayi na farko, masu cewa wa'annan ai mun daɗe shekara 45 muna muhawala, sun ka ƙyale mu suka yi zaman su, dan yanzu shinkafa ya yi tsada, dan rayuwa ta yi tsada, dan ɗan Najeriya ya shiga musiba, yanzu ya dawo ya ce mu taho a yi, ba ma zuwa. Na farko, ku san ku ba ɗaya da su kuke ba. A yanzu tun da sun farka, ai abin da ake buƙata tun farko su farka, ba su farka ba. Yanzu kiran addini bai farkar da su ba, amma cajin yunwa ya farkar da su. To tun da sun farka, don me za mu ƙyale wannan hamasa ta rushe? Muna iya amfani da wannan hamasa ɗin tasu. Don me? Wane ne ya isa ya faɗa mini cewa 'yan Shi'a kaɗai za su iya yin motsi a Najeriya su kawo juyi, ba da sauran ɗabaƙa ɗin al'ummar Najeriya ba? Wa ya isa ya gaya min haka? Ya ce mini zallan 'yan Shi'a a Najeriya za su iya yin motsi, su yi bori, su kawo canji su kaɗai ba da sa hannun kowace ɗabaƙa ba a Najeriya. In hakan ba zai yi ba, to don me za a ƙyale wannan farkawa a yi asararta, ba amfana da ita ba? Wannan ba siyasa ba ce. Tunda ku ne ma'abuta basira, kun daɗe akan saha, kuna riƙe da guduma, kun san inda ake bugawa, me zai hana ku agaza a yi ƙada'i a kanta? Alal aƙalla in an samar da juyin mulki kaɗai, Najeriya ba za ta koma inda take yanzu ba har abada. Dole sai an yi zama, an sake tsarin ƙasa, an gano inda an kai kuskure, an yalla a nan kuma ku samu naku 'yanci ko ƙwarya ƙwarya ne kamin ku cimma kuke buƙata na amsa gwamnatin gaba ɗaya. Ra'ayina ne, ba ina farzanta shi akan wani ba, amma zan gai ra'ayina. Ta haka ina itibarin wannan kuskure ne. Kuskure ne, tunda kun san wajen bugun, kuma al'ummar ta farka a yau, ku yi amfani da wannan farkawa ɗin. Bayan wannan magana ko wannan ra'ayi na cewa mun yi tayi suka ƙyale mu shekara 40, yanzu mu ba za mu tafi ba, da ra'ayina akan raunin ra'ayi ne wannan. As-Sauri baya yin haka. Wanda ya san saura baya yin haka. Ita yunwa, tsadan kaya ba sa daga cikin muradun ɗan adam da ya kamata a motsa don su? Ashe abinci ba ƙiwam ɗin rayuwa ba ne? A daula musulunci ba a cin tuwo? Ba a buƙatar sauƙi a rayuwa? Magana mafi haɗari cewa waɗannan 'yan ƙasa da za su motsa, sun motsa ne domin tuwo. Ita ce magana mafi haɗari. Shin abincin nan ba darurar rayuwa ba ne? Ita dama daular musulunci ba ruwanta da abin da ɗan adam zai ci ya rayu. Sallah da azumi da zakka kaɗai ya dame ta. Yanzu wannan ra'ayi ne ga ɗan saura As-Sauri ya zama yana faɗin haka ga al'umma da shekara 40 yana kira ta ƙi farkawa. Allah ya taimakai ta motsa, maimakon ya hasa wuta ya zo ya yi zanne ya zama ɗan baruwana kuma, to yau za ta koma falkawa kuma ta bi ka. Kuna kuskure. Wannan faɗin haka wawaitar da ra'ayin 'yan ƙasa ne. Faɗin ra'ayi irin wannan yin ko oho da damuwar 'yan ƙasa ne.
Kuma babu wani ɗa'ifa a Najeriya ta iya cimma muradinta ita kaɗai ba da sauran 'yan ƙasan ba, baya yiwuwa. To tun da sun ƙi motsawa akan addini, yanzu tsadar rayuwa ta motsa su, alhamdulillahi, sagara ɗin da ake nema a samu saura ta samu. Don me za ku watsar da wannan dama? Ku zama 'yan ba ruwanku, ku yi zamanku, sai an murƙushe su, kuma ku koma tawa ku ce su taso su kuma. Wannan ba ra'ayi ba ne. Ku yi amfani da dama ta farkawarsu. Aƙalla da ku ɗai ke yi, ana ganin ku ‘yan wahala, ba ta yi. Yanzu sun yarda a yi tare da ku, ai an warka, an ci gaba. Ko ta yi nasara, ko kar ta yi nasara, nauyin 'yan ƙasa ne gaba ɗaya, ba naku ba ne. Amma yanzu hamasa damirin al'umma ya motsa, ana ce musu wai tuwo ne, ya lal ajab. Shin ashe ba muna da riwayar da ke cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun ba? Duk wanda anka kashe koma bayan dukiyar, dan dukiyarsa, shahidi ne. Ɗan Najeriya da zai fitowa ya kare mutuncinsa, ya kare dukiyansa, tsaron ƙasarsa ya lalace, bai da wutan lantarki, bai da ruwan sha, bai da man fetur, bai da diesel, bai da, bai da, bai da. A ce in an kashe shi kan wannan shi ba shahada yi ba. Wa ya baka girgan ɗin gane shahidi? Saboda haka wannan kuskure ne. Idan don tuwo suke yi, ku hito ku ƙarfafe su aƙalla da waɗansu kalamai na caji, wannan hamasa za ta amfane ku gaba. In ba ku hau maidan ba, kuma yana yiwa ku hau maidan ɗin, aikin ya zamo kaman ƙadiyan wa Annabi Yusuf da Zulaiha. Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam yake gudu ya tsere ma Zulaiha, ittijahi ɗin da ya fuskanta yana gudu, irin wannan ittijahi shi Zulaiha ta fuskanta a baya ne tana gudu, amma manufa da niyya ya bambanta. Wanga ya gudu dan Allah, wagga na gudu dan shaiɗan. Ta ku zo ku taya su aƙalla. Ku kuna neman addini, su suna neman tuwo. Tunda sun farka, kar ku yi asarar wannan motsin. Sun farka yanzu. Yunwa ta motsa su, tunda ita ba ruwanta da ɗan Izala, ba ruwanta da ɗan Shi'a, ba ruwanta da Kirista, ba ruwanta da kafiri, babu wanda bai jinta. To tunda ta motsa su, ya za ku ƙyale wannan hamasan ta kwanta haka ba ku amfana da ita ba? Wannan ba siyasa ba ce ga duk wanda a sauri irin wannan motsi ya tashi a cikin ƙasa ya zame ne ce wai motsi ne na tuwo. Duk wanda kuke yi ba don ku kama al'umma sauƙi ba ne ku. Sallah ce da azumi zalla, mala'iku za ku mai da al'umma ba sa ci ba sa sha. Ba mas'alan tuwo in daular ta kahu yayi arha, ba mas'alan biredi yayi arha, ba mas'alan man fetur yayi arha. Wannan ba darurorin rayuwa ba ne wanda suke lazim a wafara ma ɗan ƙasa? Ɗan ƙasa ya motsa akan wannan zunubi ne, laifi ne. Ku sake nazari. Daga naƙadina da hangena wanda ke nuna cewa wannan ra'ayin na da gyara. Tsurewa akan cewa sai sadda ɗan Najeriya ya yarda ya yi motsi don ya kafa addinin Allah, kuskuren da a cikinsa. Kada ku manta, ƙasa ce wadda Ingila ta wa mulkin mallaka. Ta ɗebo waɗanda ta karanta zubin farko, ta koyar da su a bisa ƙa'idar addininsu na ko aƙidarsu ta ilmaniya, alladiniya. Shi anka sa ma duk shugabannin bokon Najeriya na farko, ‘ya'yan da suka haifa a kansa suka girma.
To in muna son haka, sai mun gina makarantun da za mu reni wani jil sabo, mu cusa mai son addini, mu cusa mai son saura addini, ya tashi daga tunaninsa na alladiniya, ya mu ‘yantar da ƙwaƙwalwarsa daga fikira ɗin ilmaniya. Domin mafi yawan 'yan Najeriya masu sallah ai ba za mu shari'a musulunci ba, ba su damu ba. To in ka ce kuma sai sun damu, ai akwai aiki. A'a, ga dama ta samu, almuhimmu saura. To kun haɗu akan wani abu, manufa ta bambanta, to a tafi tare. Su su nemi ‘yancinsu na sauƙin tuwo, ku da ba ku cin tuwo, sai shi kenan ku yi don ku samar da sallah mai kyau, da azumi mai kyau, da zakka mai kyau, da humusi mai kyau. Shi kenan a yi nasara a cimma gaci. Maƙiyin dai guda ne, wanda ya hana ku cimma gurin ku na addini, shi ya hana musu burodin su ya yi arha. Wannan wani irin sauri ne a duniya zai irin wannan fikira? Ƙasa ta motsa, ya yi zamansa, ya ce ba abin da ya dame shi, motsin tuwo ne. Haɗa kuskure kuke yi wannan. Saboda haka ƙasar ce gaba ɗaya ilmaniya ce. Waɗanda aka koyar da su a manhajojin hukuma, an gina ƙwaƙwalwarsu ne a bisa ilmaniya. Sai an samu wani jil sabo wanda ba wannan ba. Aƙalla kuna buƙatan shekara 25 ku gina makarantu, ku faɗaɗa kafafen yaɗa labarai, gidajen talabijin da gidajen rediyo, sannan ku samar da sabon jil, ba wancan ba, ba Ingili. Sai ya zama matasan sun taso da tunanin daular musulunci da saura dan addinin musulunci. Amma yanzu dole a yi wake da shinkafa. Waɗannan waɗanda ke son su motsa domin tuwo, ga ku kuskura ku bar su har wannan hamasar tasu ta huce. To yaushe kuma za ku koma kiran su su dafa a yi, tun da ku ɗai ba za ku iya ba? Eh, ba za ku iya ba. Babu wanda ya samar da saura a wata ɗa'ifa kaɗai ba da sauran ɗa'ifa ba. In haka ta faru, to ya shirya ƙasar ko ya ingiza ƙasar ga yaƙin basasa. Dole irin kayar da hukuma, yin bori a zuban da gwamnati, dole ya zan da hannun kowace fi'a ta al'umma. In ko ya zo daga ɓangare ɗaya, to an kai ƙasan ga yaƙin basasa. In ba da misali, Sudan, Umar al-Bashir, bayan da ya kwaci mulkinsa kwatai, amma lokacin da ya ce zai yi shari'a islamiyya, yaƙi ya ɓarke da John Garang da Umar al-Bashir, tsawon shekara 20 ana yaƙi. Kamin nan an kai sulhu kuma an ka raba ƙasa. To a iya sani na, da iya nazari na, da iya bincike na, ban san wata ƙungiya mai tsatsauran ra'ayi a duniya kamar CAN ba ta Kiristanci, ban san ta ba. A Najeriya take zaune. Daga abin da nake tuna shi, lokacin da za a buɗe bankin musulunci a Najeriya, tirka-tirka da kai ruwa rana da an kai da CAN ta ce za a musuluntar da Najeriya. Akwai aiki, al'amari ne na hankali, yana buƙatar nazari. Wallahi al'azimun, babu wanda ya iya samar da saura shi kaɗai da ɗai jama'arsa ba da dukkanin 'yan ƙasa ba kuma a yi nasara, sai da sa hannun duk 'yan ƙasa. To su tun da burodi ya dame su da tuwo, ga ku bari ku yi asarar su. Don me za ku bar wannan fursa ta kubce muku da zumman cewa hadafinku bai zo ɗaya ba? Ku hadafinku addini ne, su adadinsu, hadafinsu wuta ne. Wannan wutar saura ce da kuka shekara 40 kuna so ku tayar da ita, ta ƙi tashi. Yanzu ga ta kunnu saboda tsadar tuwo da man fetur, mutane na shan azaba. Allah sun farka, ku ce ku yi zaman ku, ku 'yan ba ruwana ne. To mun gane aƙidan Izala. Ku as-sauriyun, meye kulawa ku da manufanku da kuka ɗauki wannan mataki na almuhayyidun a irin mas'ala kama da wannan? A sake nazari, na'am, a sake nazari.
Kuma gaskiya gaskiya ce, ko an ƙi karɓanta yau, gobe a karɓe ta. Imamu Ali ɗan Abi Talib yana cewa, "Man daqa alaihi alhaq fal batil adyaq alaihi." Duk wanda gaskiya ta matse, ya ji ta mai matsi bai so, to ɓanna sai ta matse shi. Idan ko hakan ya faru, an kai sa'a, an kai nasara, to za a yi nadama, domin za ku zamo maƙiya zaɓin al'umma a Najeriya. Nan jarrabawa ta ƙaru. Abin in na ce zan bibiye shi, ban san ina zai kai ni ba. Na haɗa awa 1 da rabi. A nan ya kamata in dakata. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن قولي تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. ‘Yan uwana masu mutunci, wannan mujarradi na ra'ayi ne kawai irin nawa, nazariya ne da hange kawai irin nawa. Tana iya yiwuwa na yi daidai, tana iya yiwuwa na yi kuskure. Ba na zo ne in fardanta ra'ayina ba, na zo ne in gayi ra'ayina, ba kuma na zo ne in ayyada a yi ba, ba kuma na zo in ce kada a yi ba. A tun da al'amarin ya shafi maluman addini da wata ɗa'ifa da nake ganin tana da alaƙa da ni, wannan ya ja ni in yi bayani na, in faɗi ra'ayina, in ankarar, wala Allah ko tunani zai dawo mu gurbinsa. Amma ba na nufi wani abu ba illa faƙat faɗin ra'ayina, kuma ba ina faɗin sa ne ina mai ruɗuwa da cewa ba shine daidai. A'a, tana iya yiwuwa na yi kuskure, yalla akwai abin da shine daidai, ni ne ke wahami, ni ne ban gane ba, sai na ɗauka kamar na gane. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
In an ƙi mu fige ta, a bar mu da zaɓin mu, in an ƙi mu fige ta. Da sunan Allah gwani nake tsira waƙata, da taken kuka na kurciya zan rera ta. Jan kunne zan yi ga masu yi min wauta, tantirai 'yan jagaliya masu mugunta, a bar mu da zaɓin mu, in an ƙi mu fige ta. Wasiƙa buɗaɗɗiya a yau za ni karanta, waƙar Asadiki a yau zan rera ta. Cikin fefar nai nufin na nusar da magauta, dukkan mai ja da mu ya zo ki ya duba ta, a bar mu da zaɓin mu, in an ƙi mu fige ta. Saƙo ne mai wuta da zafi ga magauta, da zagi da bugu ko kun yi sai na rera ta. Da alƙalamin Haidariyu ne ni zana ta, ta zane bayan waɗanda duk ke muna cuta, a bar mu da zaɓin mu, in an ƙi mu fige ta. Garkuwar hadarar Rasulu ne ya koɗa ta, ai ɗan Konni nake nufi a zancen fefata. Idan na yi cida kusan ruwa zai saukowa, barkan in ya yi tumbuɗi bai komawa, a bar mu da zaɓin mu, in an ƙi mu fige ta. Duk fire brigade na duniya bai gittawa, duwatsu da ƙarafunan ku duk zan narkawa. Idan kuka sa na fusata tsaf zan harbawa, Nagasaki da Hiroshima nika ƙonawa, a bar mu da zaɓin mu, in an ƙi mu fige ta. Ina da dirom mai dira ya sabbaba kokawa, da tankar yaƙi 100,000 ba fasawa. Idan yaƙi ya yi rintsini ban juyawa, ɗan Garba a wartakin maza bai kasawa, a bar mu da zaɓin mu, in an ƙi mu fige ta. Ina da makami a ɓoye mai hana sheɗawa, idan na harba shi raunna ka zubewa. Dogon zango gare shi bai rage fawa ba, idan batari ya gane ni baya walawa, a bar mu da zaɓin mu, in an ƙi mu fige ta.
Aini ne gobara ta Allah daga teku, a bar ni da zaɓi na in an ƙi ni taka ku, ba na shaye.